Ku saurari wannan bidiyon sai mu yi bayani.
Mu ne ƙungiyar Tous pour le Niger, mun kawo contribution ɗinmu na jika 137 da t-shirt da ke valeur ɗin shi jika 4. Muka kawo contribution ɗinmu ma Fonds de Solidarité. Tous pour le Niger ƙungiya ce da suke sensibilisation en ligne don a jawo hankalin matasa, a gwada musu ke réseaux sociaux ba wurin hwaɗa ba ne ba ko wurin yin kawo abun da bai kamata ba.
To masha Allah, kamar da yadda ku gani, group kin Tous pour le Niger, group mu ta 'yan gwagwarmaya, alhamdulillah matasa, abin da Allah ya hore mana mu ma mun kai gudunmuwanmu ga Fonds de Solidarité, ga asusun gina ƙasa a Niamey. Alhamdulillah, ga sunan a mamburkinmu Nafisa Halidu, idan kun santa, wanda ta hi maza da yawa ƙoƙari na tashi a yi aiki ba da baki ba, amma da gaske, tare da 'yan uwa daga Niger sun kai gudunmuwan Tous pour le Niger. A nan abin da muke so mu jayo hankalin mu kanmu da kowa da kowa, ƙoƙarin da muke yi na Tous pour le Niger ƙoƙari ne na cewa mu yi aiki da réseaux sociaux don ya zamanto abu ne da muke karuwa da shi. Ba nan ta tsaya ba bisa réseaux sociaux, har cikin gari, har cikin ƙasa, ko 'yan Niger a cikin Niger ko kuma 'yan Niger a wajen Niger, duka combat Niger, duka combat ɗan Niger, combat ce tamu ta Tous pour le Niger. Nunawan alhamdulillah gashi nan ya hito a cikin ma ORTN ne, tunda su kansu da suka tai suka kai gudunmuwan Tous pour le Niger ba samu suka yi hotuna ba, amma cikin rahoto da ya hito, bayani na labarin RTN, gashi nan ya hito. Darasi ne na cewa mu yi koyi da juna, mu riƙa kama ma juna, mu riƙa kama ma ƙasanmu. Abu ne wanda Tous pour le Niger ƙoƙari a ƙasa, Allah kawai ya san abin da mamburkin Tous pour le Niger suke, ko na taimaka ma mutane, ko na taimaka ma ƙasa, ko kuma na tattancewa labari na gaske ne da yake hitawa idan mun ji shi, ko kuma na mai da martani ga mutane masu taɓa ƙasarmu. Ƙoƙarin Tous pour le Niger baya kilguwa, alhamdulillah ana ƙoƙartawa. Darasi da muke fatan kowa ya ɗauka, ya zamanto cewa wannan farko ne da zan mu gani matasa da yawa cikin gida da waje, da zan mu gani 'yan Nijar da yawa cikin gida da waje, su ma yanzu ba wai kai gudunmuwa kaɗai ba ga Fonds de Solidarité, a'a, a kama a gina ƙasa, a kama a gyara ƙasa tare. Abin da muka ɗauka mu 'yan Tous pour le Niger, kuma abin da muke tafiya tare da cikin group mu, shine na cewa tallafawa ko mun karamtata, in dai mu ne muka kama ma juna tana yi, ko a cikinmu mu kama ma juna mu member, ko kuma mun ji wani a wani wuri a wata ƙasa, ba dole sai Nijar ba, ko ma ina ne yake, mu gani in zan mu iya tallafa musu ta kowace hanya, mu yi ƙoƙari mu yi abin da Allah ya hore mana. Wannan shine hannu da hannun da Baba Shani yake kira mu sa don mu gyara ƙasarmu. Tous pour le Niger, ga masu zagin mu, ga masu abin da suka ga dama, su suka sani, amma mu dai a gaban Allah kuma tsakaninmu mun san niyyar da ta sa muka ɗauki wannan combat. Combat ce kuma ta abun alfahari na cewa muna yi don ƙasarmu da mutanen ƙasarmu. Muna tafiya da zan mu kama ma shugabanninmu inda suna tafiyan gaskiya, kuma in akwai wani abun gyara, haƙƙinmu ne na 'yan ƙasa mu hito mu yi magana don a gyara, ba don cin zarafin wani ba, ba don zagin wani ba, don a gyara ƙasarmu. Kuma haƙƙinmu ne na 'yan ƙasa mu hito mu yi magana in mun ga wurin da ya kamata a gyara. Godiya ta musamman, ta musamman sosai ga duka mambarkin Tous pour le Niger. Godiya ga ku masu bibiyanmu da alhamdulillah, kuma da fatan kuna karuwa da abubuwan da muke yi. Godiya musamman yana ƙara maimaitawa ga Nafisa, mambarkin mu ta Tous pour le Niger a Niger, da mambarkin mu duka na Tous pour le Niger da suke Niger, da suke kokartawa suna yi dare da rana don su tabbatar da cewa su ma an yi da su, ba su baya ba. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.